Jawabi a yayin wannan biki na raba tallafi, Bulda Mahmud Yusuf ya bayyana shirin a matsayin gudunmawarsa na gashin kansa wurin samar da abin da ya kira riban mulkin demokuraɗiyya a ƙarƙashin wannan gwamnati. Ya ce shirin tallafi da ya ɗauki nauyinsa da kansa ya kuma kasance wata hanya ta nuna goyon bayansa ga gwamnati mai ci da sauran 'yan al'ummar jihar, tare da jaddada aniyarsa na inganta rayuwar al'umma.
Akwai taki buhu 200 wanda duka a cikin alfarma irin na mai girma gwamna za mu raba wa mutane a nan. Akwai ƙungiyoyi, akwai individuals, duka za mu raba wa mutane a nan yau. Kuma dukkan wannan abun muna yin sa ne a madadin ga baki ɗaya 'yan takararmu, daga kan President Bola Ahmed Tinubu zuwa Abubakar Muhammad Luggerewo.
Shi ma sarkin shanu Yamaltu, Alhaji Abubakar Muhammad Bello, wanda shine manajan yanki na hukumar Upper Benue da ke Daɗin Kowa, ya yaba wa Bulda Yusuf bisa ɗaukar nauyin shirin da kansa, yana mai cewa tallafin ya zo a lokacin da ya dace kuma zai yi tasiri mai kyau ga rayuwar al'umma. Ya ce waɗannan kyaututtuka ba wai kawai za ta taimaka wurin inganta sana'o'in waɗanda suka amfana ba ne, har ma da ƙara ƙarfafa goyon bayan al'ummar jihar Gombe wurin nuna goyon baya ga gwamnati. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun nuna godiyarsu ga Bulda Muhammadu Yusuf Tauraron Akko, inda suka ce kayayyakin za su taimaka musu wurin bunƙasa sana'o'insu, inganta rayuwarsu da kuma samun dogaro da kai ta fuskar tattalin arziki.
Mishi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya sa kuma makusanta ire-iren haka, makusanta mai girma gwamna, su yi kwaikwayo da abin da shi Mahmud Bulda ya yi.
Har ga Allah, wannan bawan Allah, mu babu abun da za mu ce masa sai godiya. Ya taimake mu sanda muke da bukatan taimako. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe masa hanyoyin samu.
Eh, zai taimaka mata da yawa, saboda an baka abin da zaka tallafi kanka ne da sana'a. Idan dai har kai mutum ne mai son ka taimaki kanka, ka samu hanya da kofan da zaka taimaka wa kanka har ka taimaki wani ma a cikinsa.
Kayayyakin tallafi da aka raba sun haɗa da babura, injinan niƙa, takin zamani da kekunan ɗinki, waɗanda aka tanada domin tallafa mata da matasa su dogara da kansu, inganta rayuwarsu da bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.